Masauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa wani alkali ya umarci Donald Trump da ya bayyana a gaban kotu a New York a ranar 10 ga watan Janairu. Sojoji da dama daga Guatemala da El Salvador sun isa Haiti domin ƙarfafa matakan tsaro a ƙasar. A Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP ya nuna rashin jin daɗinsa kan abin da ya kira shishigin da wasu dattawan arewan ƙasar ke yi a wajen fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa.
An ce za a yi tsakani da Allah, duk muka yi ta wahala muka kewaye ƙasar nan, waɗansu daga arewa, musamman arewa maso yamma, suka tafi suka je suka kitsa ƙarya, aka rinka gaya mutane an yi arewa ta yarda ga ɗan takararta.
To har wa yau dai a Najeriya ana ƙara samun bayanai game da harin da 'yan ƙungiyar Lakurawa suka kai garin Natsi ne da ke yankin ƙaramar hukumar Argungu ta jihar Kebbi a makon da ya gabata.
Da shike al'amarin Allah, an riga an bi su kuma an tahi, kuma Allah ya ba da sa'a an samu waɗannan mutanen, mahi yawansu jirgi ya zo ta sama ya yi musu ɓanna ƙwarai da gaske, kuma an samu nasara ƙwarai da gaske.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Donald Trump ya yi watsi da matakin da wani alkali a Manhattan ya ɗauka na a yanke masa hukunci ranar 10 ga watan Janairu a shari'ar da aka yi masa ta biyan kuɗin toshiyar baki. A watan Mayu ne dai aka samu Mr. Trump da laifi a tuhume-tuhume 34 da aka yi masa.
Judge Merchan refused to overturn the jury's verdict.
Wakilin BBC ta ce mai shari'a Merchan ya ƙiya soke hukuncin da kotun ta yanke kuma ya ƙi amincewa da buƙatar yin watsi da ƙarar. Yana mai cewa zababben shugaban ƙasa ba shi da kariya daga fuskantar hukunci. Dan majalisar wakilai na jam'iyyar Republican Mike Johnson ya samu sake lashe zaɓen shugaban ƙasar shugaban majalisar wakilai na Amurka da ƙyar. Mr. Johnson dai shine wanda Donald Trump ya mara wa baya a zaɓen, amma a zagayen farko wasu 'yan jam'iyyar Republican guda uku sun kada wani ɗan takara na daban ƙuri'a. Amma daga baya biyu daga cikinsu sun sauya sheƙa bayan da Donald Trump ya shiga tsakani ya yi magana da su ta wayar tarho. Sojoji da dama daga Guatemala da El Salvador sun isa Haiti domin ƙarfafa tsaro a yaƙin da ake da gungun masu ɗauke da makamai a ƙasar.
75 Guatemalan troops and 8 from El Salvador were greeted by the Haitian.
Wakilin BBC ya ce sojojin Guatemala guda 75 da kuma takwas daga El Salvador sun isa ƙasar, inda Prime Minister Haiti Alix Didier Fils-Aimé da jakadan Amurka a Haiti Dennis Hankins suka tarbe su. Ƙasar Kenya ce da yake jagorantar tawagar ta Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ta tura 'yan sanda kusan 400 a bara, amma adadin bai kai dakaru 1,000 da ta yi alƙawarin turawa batun farko. Labaran da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar iyalan Isra'ila da aka garkuwa da su a Gaza sun yi maraba da matakin da Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya ɗauka na komawa tattaunawar tsagaita wuta da Hamas a Doha.
Hamas has said discussions will focus on a complete end to hostilities.
Wakilin BBC ya ce Hamas ta ce tattaunawar zai za ta mayar da hankali ne kan kawo ƙarshen rikicin da kuma janyewar dakarun Isra'ila daga Gaza. To har zuwa yanzu dai Isra'ila ta yi watsi da duk wata yarjejeniya da ba za ta tabbatar da kawo ƙarshen rikicin na dindindin har sai ta cimma dukka manufofinta. Shugaban ƙasar Chile Gabriel Boric ya ziyarci wata tashar Amurka da ke yankin Antarctica, inda ya zama shugaba na farko a nahiyar Amurka da ya kai ziyara yankin da ta fi kowanne nisa a kudancin duniya. Ziyarar da ya kai zuwa wata tashar mai suna Amundsen Scott ta kuma jaddada aniyar Chile ta taka muhimmiyar rawa a ayyukan kimiyya a yankin, musamman waɗanda suka shafi batun sauyin yanayi. Tawagar ta Mr. Boric ta ƙunshi masana kimiyya da wasu ministocinsa da suka hada da ministan sojoji da kuma na muhalli. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga ƙasar Amurka, inda wani alkali a jihar New York ya umarci Donald Trump da ya bayyana a gaban kotu domin a yanke masa hukunci a ranar 10 ga watan Janairu. Zababben shugaban ƙasar da ya yi yunƙurin ganin an yi watsi da ƙarar bayan nasarar da ya samu a zaɓen na watan Nuwamba. An dai same shi da laifi ne kan tuhume-tuhume guda 34 da aka yi masa da suka jibanci jirkita bayanan kuɗi domin ɓoye wasu kuɗaɗen toshiyar baki da ya biya wata tauraruwar fim ɗin batsa Stormy Daniels gabanin zaɓen shekara ta 2016.
Ga Imam Saleh da ƙarin bayani.
Alƙalin kotun mai shari'a Juan Merchan ya ce mafita mafi dacewa da ya fi yarda da ita ita ce yanke hukuncin sallamar zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ba tare da wani sharaɗi ba, ma'ana ba zai fuskanci hukuncin ɗauri ba. Ya kuma baiwa Mr. Trump zaɓin ya bayyana a gaban shari'ar walau dai ta bidiyo ko kuma ido da ido a ranar 10 ga watan Janairu, domin ganin shari'ar ba ta shafi shirin miƙa mulki gabanin rantsuwar da zai sha a matsayin shugaban ƙasa ba. Mai shari'a Merchan ya ƙi yin watsi da shari'ar, wato ya ƙi yanke hukunci a kanta, inda ya ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ba shi da wata kariya a doka, da haka yin hakan zai matuƙar illata ƙimar ƙasar a matsayin mai aiki da doka da oda. A wata sanarwa da wani kakakin Mr. Trump ɗin ya fitar, ya ce babu wani hukunci da za a yanke, kana zaɓaɓɓen shugaban ƙasar zai ci gaba da yaƙi da shari'un da ya kira bita da ƙullun siyasa har sai sun kawo ƙarshen su baki ɗaya.
To a gaida Imam Saleh. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda ake ƙara samun bayanai game da harin da 'yan ƙungiyar nan ta Lakurawa suka kai garin Natsi ne da ke yankin ƙaramar hukumar Argungu ta jihar Kebbi a shekaran jiya Alhamis da daddare, inda suka kashe 'yan sanda biyu suka kuma kore shanu fiye da 500. Sai dai an samu nasarar murƙushe maharan a sakamakon wani ƙoƙari na haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kebbi da jami'an tsaro. Ga dai ƙarin bayani daga bakin Honorable Aliyu Gulma, shugaban ƙaramar hukumar ta Argungu, a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Alhamdulillahi, an samu ci gaba ƙwarai da gaske bisa ga wannan ibtila'in da Allah ya jarabce mu da shi a Argungu Local Government, wanda garin da ake ce Manatsi ne a cikin Argungu Local Government, tsakanin shi da Argungu bai wuce kilomita 4 zuwa 5 ba. Lakurawa sun shigo suka kashe mana 'yan sanda guda biyu, suka buɗe gidan shanun wani mutumin, suka ɗibi shanu guda 150. Akwai Fulani kusa ga wurin, suka je ruga-ruga suka ɗibi sa 400 da ƙwara huɗu. Shanu 400 da ƙwara huɗu suka zama shanu dai 554, sannan suka ɗibi tumaki ƙwara 40.
To wane mataki kuka ɗauka dangane da aukuwar wannan lamari?
Tun da suka ɗiba dai misalin ƙarfe 10 na dare muka kira mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, shi ma kan shi bai warganta ba lokacin da muka kira shi, lokacin ya ɗauki waya, lokacin kuma aka nemi mutane kai tsaye, ya yi magana da jami'an tsaro, aka yi magana da sojoji, suka zo aka haɗa kai aka bi waɗannan mutane wannan lokacin. To kuma da shike al'amarin Allah an riga an bi su kuma an tahi, kuma Allah ya ba da sa'a an samu waɗannan mutanen mahi yawansu jirgi ya zo ta sama ya yi musu ɓanna ƙwarai da gaske, kuma an samu nasara ƙwarai da gaske.
To yanzu wani hali ake ciki?
To yanzu halin da ake ciki gaskiya hankali dai ya ɗan fara kwanci kaɗan. Saboda tsakani da Allah mun ga alamun nasara sosai.
Ya batun dabbobi da aka sace?
Yanzu haka dabbobin ma suna nan suna ƙoƙarin dawowa ga hanya. Saboda waɗannan mutanen an kore su, wasu ma an kashe su ake cewa, da an kakkashe su sosai. To da yake gaskiya ina ganin har da dabbobin wasu sun samu mutuwa, amma dai suna nan sun watsu daji, dabbobin ma wasu suna nan suna dawowa ga hanya.
To an samu kama wasu daga cikin waɗannan 'yan ƙungiya ta Lakurawa?
Ito gaskiya a hannu ba a kama su ba gaskiya, saboda jirgi ne ta sama ne, sojojin sama ne suka yi wannan lugudan wutar da su.
To baya ga wannan akwai wasu matakai da ake bi don ganin cewar an ci ƙarfin wannan matsala ta waɗannan mutane?
To alhamdulillahi, dama gaskiya mai girma gwamna duk abin da ya shahi tsaro shi bai wasa. Ya yi ƙoƙari, yanzu haka magana gada aka yi an tura jami'an tsaro ƙwarai da gaske ta wajen nan, kuma dukkanin mutanen da suke cikin karkara da ƙauyuka dukkaninsu an zauna da mutane an ja hankalinsu cewa idan sun ga waɗannan baƙin mutane sun taso to su yi ƙoƙari kafin su aibata ma mutane to su haɗu inda suke don ai ƙoƙari a samu ƙwaƙƙwaran bayani yadda za a yi a samu nasara don a kawar da wannan abu.
Honorable Aliyu Gulma kenan, shugaban ƙaramar hukumar Argungu ta jihar Kebbi a Najeriya. Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Duniya wato FAO ta fitar da wani rahoton cewa an samu raguwar farashin wasu kayan abinci a duniya da sama da kashi 2 cikin 100 a shekara ta 2024. Rahoton wanda hukumar ke fitarwa a wata-wata ya nuna da cewa kayan abincin da aka samu raguwar farashin su daga bara sun hada da alkama da sukari da madara da sauran kayan gwangwani. Farfesa Salisu Muhammad shine mataimakin shugaban hukumar samar da abinci da aikin gona ta duniya a Najeriya, ya kuma yi wa Zubair Ahmad ƙarin bayani game da wannan rahoto.
Wannan hukuma tana da abin da ake cewa monitoring, abin da suke bibiyar farashin kayan abinci na duniya a wata-wata. To.
To wannan rahoton ya danganci abin da suka fitar ne na watan Disamba da ya gabata. Ya haɗa ne da irin kayayyakin abinci da ake yin cinikayyarsu tsakanin ƙasa da ƙasa. An haɗa wato alƙaluma ne na wayannan ƙasashen da suke cinikayya da juna a cikin wayannan kayan abincin. Abin da yake nufi shine an samu raguwar farashin kayan abinci wato a bai ɗaya a duniyance in aka la'akari da abin da ya faru a watan Disamba. Kuma ya shafi irin wasu kayan abincin da su ne ake yin wannan hada-hadar.
A rahoton hukumar ta bayyana cewa galibin abincin da aka samu raguwar farashin su daga bara sun haɗa da kamar sukari da madara da sauran kayan gwangwani. Me ke faruwa da sauran kamar masara da shinkafa?
To idan aka duba za a ga cewa tunda dai an ce wannan abun global index ne, wato ya hada da ƙasashe wanda za su iya hadawa da masu tasowa da ƙasashe wanda suka ci gaba. Muddin suna cikin wayan da ake yin wayannan hada-hadar kasuwancin da su. In kai maganar masara da gero, wataƙila bukatunsu zai fi yawa in aka kwatanta da wayancan sukari da su madara da ake magana. Farashin su ɗin ba zai ragu ba tunda watakil yawan buƙata ya karu, amma kuma yawan samar da wayannan kayan abincin bai karu sama da buƙatar da ake da shi ba. Kuma shine abin da muke cewa staple food. Zaka iya ganin cewa watakil kashi mai yawa daga cikin abincin da ake amfani da su su ne wayannan abincin, musamman idan ka je kaman ga ƙasashe masu tasowa.
Shi akwai wasu matakai da kuke ganin ƙasashe masu tasowa ya dace su ɗauka don ganin an samu saukar farashin sauran kayan abinci ma?
Wato abin da yake faruwa shine dole idan ya zamana akwai dogaro da wata ƙasa saboda wajen ciyar da wata ƙasa, za a iya samun haka. Daga an zaran an samu matsala a waccan ƙasar da aka dogara a kanta, to zai iya na so ya shafi ƙasashen da suka dogara ga wannan. Wato ƙasashe masu tasowa, wannan ya kamata ya zama wata izina a cikin gida za a iya samar da irin wannan nau'ukan abincin da ake kawowa daga wasu gurare, musamman inda ake da abubuwan da za a iya samar da wannan kamar ƙasar noma, kamar ruwa, wanda a Najeriya muna ganin cewa Allah ya albarkace mu da wannan. Ya kamata ƙasashe irin Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa su yi hoɓɓasa su ga cewa sun iya samar da irin wannan nau'ukan abincin saboda su rage dogaro akan ƙasashen da suke samarwa.
Idan muka kwatanta wannan rahoton da abubuwan da ke faruwa a Najeriya, ko za mu iya cewa an samu wani sauyi a wannan ɓangare, kamar kayan da ake shigowa da su an samu sassaucin farashin su a cikin gida?
Eh, za mu iya cewa idan aka kwanta da wasu watanni na baya, misali kamar watan Nuwamba ko Oktoba wanda yake a lokaci ne wanda ba na kaka ba, farashin wasu kayayyakin abincin ya sauka an kwatanta da wancan. To amma fa idan ka kwatanta da kamar shekarar baya, kamar in ka duba kamar Disambar 2023 da kuma Disamba ta wannan shekara da ta wuce 2024, har yanzu akwai dai ƙari akan wannan farashin, kuma ƙari ne mai yawa mai tazara. Wani abu ne da yake nuna cewa sassauci, amma wannan sassaucin a Najeriyance gaskiya ba abu ne mai ɗorewa ba, saboda yanzu kaka ce, yawancin wayannan kayayyakin abincin yanzu suke fitowa daga gonaki. To da zaran kuma irin fitowar su din ya fara yin ƙasa, to kuma za ga farashin su zai sake miƙewa ne zuwa sama.
Farfesa Salisu Muhammad kenan, mataimakin shugaban hukumar samar da abinci da aikin gona ta duniya wato FAO a Najeriya. Kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin da kun ji cewa za a yanke wa Donald Trump hukunci a wani kotu a New York a ranar 10 ga wannan watan na Janairu. To yanzu kuma sai filin gane mini hanya. A Najeriya baya-bayan nan an yi ta raɗe-raɗin cewa jagororin hamayyar ƙasar da suka hada da Atiku Abubakar na PDP da Rabi'u Musa Kwankwaso na NNPP da kuma Peter Obi na Labour Party na shirin dunkulewa wuri guda don tunkarar APC a zaɓen da ke tafe. Sai dai tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya fito fili ya nisanta kansa da rahotannin da ke cewa sun amince da yin mulki na wani wa'adi kowannensu, wato karɓa-karɓa kenan tsakaninsu. Tsohon gwamnan na Kano ya kuma nuna rashin jin daɗinsa da abin da ya kira shishigin da wasu dattawan arewacin ƙasar ke yi wajen fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa, abin da ya ce yana janyo raba kan al'umma. A hirarsa da Imam Sale, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya taɓo batutuwa da dama, ciki har da siyasar jihar Kano, inda wasu ke ta kira ga Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya tsaya da kafarsa, wato ya raba gari da shi kenan. Amma ya fara ne da bayyana ra'ayinsa kan dokar harajin da ta janyo cece-kuce a ƙasar.
To.
To, magana ta haraji abu ne wanda yake na takaici, na rashin jin daɗi. Mu a tunaninmu, a tsarinmu na jam'iyya, dama tsari ne wanda yake na a taimakawa al'umma, talakawa, mutane na ƙasa, mabukata, maza da mata ta hanyoyin da duk ya dace. Wannan shine zai inganta tattalin arzikin ƙasar ga al'umma, kuma al'umma su kai matsayin da suke sun samu nutsuwa, kuma har suna da wani abu da za su ɗauka su ba hukuma domin a taimakawa na ƙasa da su. Amma ka ga yanzu kamar abin reshe ya juye da mujiya, suna ta yin abubuwa waɗanda su muke ganin ba shi ne ya kamata a yi ba, wanda ya kamata a yin kuma ba a yi shi ba. Mu abin da muka duba a cikin jam'iyyarmu ta NNPP shine a tabbatar da inganta tattalin arziki na talaka. To amma yanzu ka ga yanzu abin da ake so a yi shine a kawo haraji wanda zai ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi, kuma a kawo haraji wanda zai daɗa talauta waɗanda suke marasa ƙarfi. Yanzu ka ga wannan VAT da ake cewa za a ƙara 2.5% ya zama 10% kamar inda suke buƙata. To za ka ga kamar kaɗan ne, amma matsalar shine yanayin tattalin arzikin ƙasa sai ya juya abin da yake farashin da yake a halin yanzu ya ninka, wanda wannan ba zai taimaka wa kowa ba, wannan ba zai taimaki gwamnati ba, ba zai taimaki al'umma ba. Wannan halin da muke ciki mai matsin gaske, to ko shakka babu sai abin ya daɗa ninka. To shine mu a jama'iyyance muka ce a'a, kada a yadda a ce a tafiyar da shi wannan al'amari kamar inda suka fito da shi. Na ji shugaban ƙasa yana magana kamar ba gudu ba ja da baya, wanda ba haka ya kamata shugaba ya yi ba. Shugaba kamata ya zama mai sauraro, mai jin shawara, a kuma domin duk aikin da za a yi al'umma za a yi wa, musamman mu a nan wanda muke cikin wani yanayi mara daɗi watakila fiye da waɗanda suke kudu.
To da yake ka taɓo batun arewacin Najeriya, akwai waɗanda suke ganin cewa idan wannan sabuwar doka haraji ta samu tsallakewa, zai sa gwamnonin yankin da sauran jagorori su tashi tsaye wajen bujiro da sabbin hanyoyin samun kuɗin shiga maimakon dogara da abin da suke samu daga gwamnatin tarayya, wanda ya sa ake wa yankin kallon kamar cima zaune.
Ai mu duk abin da zai nakasa na ƙasa, mara shi, mabukaci, mun damu da shi ƙwarai da gaske. Akwai hanyoyi da za ka taimaka wa mara shi. Yanzu ka ga abubuwan da muka yi a Kano, 'ya'yan talaka za su je makaranta kyauta, za a ba su kayan aiki a makaranta kyauta, za a ba su uniform, za a ba su littafi. Duk waɗannan abubuwa ne wanda yake sai an yi la'akari. To sai dai siyasa ce dama ga irinta. Mu muna magana talakawa, muna magana cicciɗa marasa ƙarfi, su kuma da yawa duk irin wannan mutane tsarinsu na jari hujja ne, so suke kurum mai ƙarfi ya ƙarfi, wanda yake kuma na ƙasa shi ke na ruƙushe shi.
To da yake ka taɓo batun siyasa, akwai raɗe-raɗi da ake ta yi na cewa za ku haɗe da ɓangaren ku da kai kenan da Atiku Abubakar da Peter Obi na jam'iyyar Labour, wani abu da aka so a yi tun zaɓen da ya gabata. Ana ma cewa an cimma wata yarjejeniya, amma da yake an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, wani ƙarin bayani za ka mana?
To gaskiya na farko dai ni ban zauna da ko su Peter Obi ko su Atiku a kan a zauna a yi wata yarjejeniya ko wata ƙa'ida ba. Kuma dama abin da muka ce shine harkokin siyasa mu dakata daga lokacin da aka yi zaɓe har zuwa ƙarshen wannan shekara. Kuma yawancin duk waɗanda suka zo ma abokaina da kuma ina wanda na ziyarta, abin da muke cewa shine mu bari su wa'annan mutanen mu ga irin aikin da za su yi daga gwamnatin tarayya. Gwamnonin jihohi ma kada mu cika taya musu da harkar siyasa, su ma su samu su yi aikin da ya kamata kafin a kaɗa gangan siyasa sosai. Wanda na tabbata duk wanda yake son a sake zaɓensa ko kuma wanda yake so ya sa wani ya gaje shi, da ya ji wannan kiɗa zai ruɗe, aiki zai yi ƙasa. Mu kuma abin da muke so shine jama'a su amfana a wannan tsari, a wannan dimokuraɗiyya. To gaskiya na yi mamaki da na ji waɗansu musamman su Atiku suna an ce suna mitin.
Musamman akwai malamai da suka tara, na samu labari kusan mutum 45, suna gaya musu cewar an zauna da ni, na yarda su shi Atiku zai shekara 4, in ya gama ni kuma in yi shekara 4, in kuma muka gama su kuma shi Peter kuma yi shekara 8. To na yi mamaki domin wannan abin ba gaskiya ba ne. Kuma na yi mamaki a ce mutane a wannan matsayi da za su rinƙa faɗan abin da ike ba a yi ba. Kuma irin wannan propaganda da yawa muna jin ta ko da a baya. Za ka ji suna cewa a'a, ai Kwankwaso tare yake da tare suke aiki da Bola Tinubu. Ai siyasa ba ta ɓuya. Inda muna waɗansu abubuwa ko muna aiki tare ko mun sa wasu a gwamnati ko ni na shiga ko na ce kaza, kowa ma zai sani.
Amma in za a tattauna amince da haka ɗin, kai za ka amince da wannan yarjejeniya?
Shi wannan maganar haɗuwa mun ce hannunmu a buɗe yake. Amma wannan abin da suke yi na abin da yake ya shafi kamar ƙarya ko zalunci, abin da ba a yi ba a ce ya yi, to gaskiya wannan zai daɗa ko ma in ce ya daɗa raba mu da tsarin da suke yi. Saboda duk abin da za ka yi musamman a matsayin shugabanci, ka yi abin da ka faɗa abin da yake na gaskiya. In zan samu shugabanci, in Allah zai bani, so nake in same shi ta hanyar tsari, ta hanyar gaskiya, ta hanyar dattaku da ya kamata. Haka kuma nake son kowa ma in zai samu. Wannan abubuwan da suka faru ko suke tara mutane suna faɗa musu, to abu ne wanda yake mara daɗi. Ni ban ji daɗinsa ba. Kuma kowa ya san ai irin dalilin da ya sa na bar jam'iyyar PDP. Kuma duk wannan taro ma da ake cewa za a zo a yi, ai kaga 2019 abin da aka yi kenan. Ni ina nan ina ciki, shi Atikun shine ɗan takara, shi wancan Peter Obi shine mataimakinsa, a Wike ɗin nan da sauran mutane da yawa waɗanda suka bari, aka ga duk suna tare. An yi zaɓen, me ya faru a shekara ta 2019? An ce za a yi dimokuraɗiyya, an ce za a yi tsakani da Allah. Duk muka yi ta wahala muka kewaye ƙasar nan. Waɗansu daga arewa, musamman arewa maso yamma, suka tafi suka je suka kitsa ƙarya, suka gaya wa al'umma, aka kirawo da yake jam'iyyarsu ce ta PDP, suna ganin su tasu ce. Aka rinƙa gaya mutane an yi arewa ta yarda ga ɗan takararta, arewa ta yarda ga ɗan takararta. Kuma duk arewa fa duk mutum biyu, uku, huɗu, biyar ne suke zama. Su kenan sai su ce a'a, su ga abin da suka yi, to kuma shi kenan sai a je a yi. Mun tabbata a lokacin nan akwai waɗanda suke manya da yawa ba su yarda da wannan ba, amma suka ja bakinsu suka yi shiru. Aka je wanda yake abu na rashin daraja, mutane wanda suka yi shekara 80 ko fiye da haka ma, amma sai ka ga mutum ya tafi ya je yana faɗar ƙarya wanda yake wannan ba zai taimaka ba. Musamman na arewa maso yamman nan waɗanda suke mu muke ganin su yayyenmu ne, iyayenmu ne a harkar rayuwa. A maimakon su tafi su je Port Harcourt, su tafi Abuja, su tafi taro suna goyon bayan mu da muke 'ya'yansu da muka taho daga guri ɗaya. Tunda a lokacin 2019 ai kaga mu bakwai ne muke takara daga North West. In ma masu zurfin ilimi kake so akwai, in dogo kake so akwai, in gajere kake so akwai, in fari kai, duk wani abin former gwamna kake so akwai, in former minister kake so akwai. Mu bakwai. Amma a ƙarshe aka je duk aka zubar da mu, aka tafi aka yi abu. To shi harka ta rayuwa, duk abin da ka gina shi da zalunci ba zai tafi yanda ake so ba. Ko ka samu farin ciki, a ƙarshe sai ka sami baƙin ciki. Saboda haka nake son in gaya wa duka magoya baya da 'yan kishin ƙasa cewar wannan maganganu da ake yi abu ne wanda suke na ƙarya. Babu wanda ya zauna da ni, ni ban zauna da kowa ba. Kuma harkar siyasa muna nan a ciki. Kuma irin abubuwan da su suka yi mana a PDP na wulakanci har muka bari na tafi na je na ɗauko wannan jam'iyya ta NNPP. To kaga abu ne wanda yake na huta da ƙarairayi da zalunci da kuma mutane waɗanda suke za su zo jama'a a waje haka ana kallon su da daraja, amma dukan ka duba fankan fayo ne.
Your Excellency, bari maka tambaya kan batun da ya shafi siyasar jihar Kano. Akwai abubuwa da suka faru a baya-bayan nan na kiran da ake yi wa Gwamna Abba Kabir Yusuf cewa ya tsaya da kafarsa, wato ya raba gari da kai kenan. Lamarin da ya yi ta tada kura bisa zargin da ake cewa kamar ka kanka ne harkokin gwamnati, ka ƙi Ka bar shi ya gudanar da aikinsa na gwamna, ana cewa har mukaman da yake bayarwa kai ne kake cewa ga waɗanda za a naɗa. Ba a ji ka ce komai ba akan wannan batu.
Wato su mutane waɗansu ma har da 'yan Kwankwasiya a ciki. Wasu sun gane, wasu ba su gane ba. Amma dai abin da yake akwai shine na farkon shine ni ban shiga cikin wani tsari na gwamnati ko in ce kaza ba ko a bar kaza ko a yi kaza. Illa iyaka tun kafin a yi zaɓe, ai dama na ce zan ba da shawara, kuma shawara sai an nema. Mu ba Kwankwasiya ba jama'iyya ba ce, ƙungiya ce. Sanda muke tare da PDP, sanda muke tare da APC, ai duk ka zo na zo ne. Muka haɗu muka yi, kowa yana da dama. Amma abin da muke yi a lokacin da muke wannan jama'iyyu, a matsayina na shugaba da sauran shugabanni, sai mu zauna tun daga kan kansila har zuwa kan gwamna har zuwa kan in shugaban ƙasa ne ma da shi, aikinmu ne mu fitar da namu. A wannan tsari in muka fitar da namu, in muna da a wancan lokaci wani daga wani gidan yana da buƙatar ya takara, dama dimokuraɗiyya ce, sai a tafi a je a yi. A lokacin kusan duka ma wanda ne takara na gwamna duka sai da muka yi primary election da wasu wanda suke wani gurin. Wannan ba ma damuwa saboda mun san mu ne muka fi yawa, kuma koyaya ne in Allah da mu ne za mu ci zaɓen, kuma haka aka ta yi. Amma kaga a NNPP kusan abin namu ne gabaki ɗaya. Mu ne 'yan Kwankwasiya, kuma musamman dai a Kano duk wani maƙiyin Kwankwasiya ka san baya NNPP. In ma ya shigo ciki to dole ko dai ya fita da kansa ko a fitar da shi, saboda ta wannan namu ne. Kuma dama abin da yasa ake zaɓen mu saboda an san mu, an san aƙidan mu, ko mutane sun yarda mu ne za mu ba da abin da yake kamar na garanti na cewa lallai mu zaɓaɓɓe ko state assembly ko kansila ko chairman zai yi irin abubuwan da muke da shi a rubuce da wa'anda ko aka yi mutane suka gani. Wannan shi sa mutane suke zaɓar wannan tafiya tamu. Ba lallai ne wai dan wanda ka sa state assembly ko wanda ka sa kansila ko wanda ka sa chairman ba. Tsari ne wanda muke da shi wanda yake namu ne ga baki ɗaya, wanda kuma kowa yana ba da gudunmawa domin a yi nasara. Idan gwamnan da muka sa ko state assembly ko wani abu ya zo bai yi inda ake so ba, to kaga a ƙarshe ba lallai sunansa kawai za a faɗa ba, za a ce Kwankwasiya ce ba ta yi abin da ya dace ba. Amma zancen wai gwamna ko ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya ko sanata a kirawo shi a ce dole ga abin da zai ce ko ga abin da zai yi ko ba abin da wannan ba haka ba ne. Amma wannan inda aka nemi shawara muna ba da shawarwari. Alhamdulillahi akan wannan magana da aka shigo da ita, waɗansu maƙiyan tafiya suka zo suka nemi su kawo ruɗani, suka nemi su juya kan mutane na ka tsaya da ƙafarka. To alhamdulillahi yanzu dai kaji abin ya yi shiru. Saboda haka muna fatan gwamna da sauran duka waɗanda suke zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu a jihar Kano za su tsaya su yi abin da Kwankwasiya za ta yi alfahari da shi, jama'iyyar NNPP za ta yi alfahari da shi.
Sanata Rabiu Musa Kwankwaso kenan, tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar hamayya ta NNPP, a hirarsa da Imam Saleh. To kar a manta dai, kamar yadda aka saba a kodayaushe, za a iya sake sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Kuma idan aka ziyarci shafin namu a halin yanzu za a ga labaran da muka wallafa da suka hada da babban labarinmu da ke cewa bai kamata jagororin Arewa su riƙa tsoma baki a fitar da 'yan takara ba, in ji Kwankwaso. Akwai labarin wasanni da ke cewa Napoli na zawarcin Chukwuemeka, Arsenal kuma na nazari kan Matheus Cunha. Akwai labarinmu na fitattun littattafan labaran Hausa a shekara ta 2024. Akwai labarin Kannywood da ke jera jaruman Kannywood da suka rasu a shekara ta 2024. Labarin siyasa kuwa jawabin Peter Obi cike yake da ɓata suna, in ji APC. Idan aka garzaya ɓangaren wasanni kuma akwai labarin da ke cewa ba zan ci gaba da zama a Liverpool ba, in ji Muhammad Salah. Duk waɗannan labaran ne da za a samu su a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma nan da minti 30 idan Allah ya kai mu za mu dawo a shirinmu na hantsi. A gada Imam Saleh da ya shirya shirin, sai kuma Rabiu Nuhu Musa da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.